من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya azurta mu zuwa wannan rana a wannan lokacin mai albarka, ranar Juma'a 12 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1445, wanda kuma ya dace da irin na 22 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe zukatan mu, ya fahimtar da mu ayyuka za mu karanta. Allah muna roƙonka, Allah ka saka zama hanyar tsira gare mu. Allah ka ba mu iko aiki da abin da muke karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Allah madaukakin sarki ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Shin Allah bai wadatar da bawansa ba? Shin Allah bai isar masa ba?
Ya isar masa.
Shin Allah bai masa maganin abokan gaba ba?
Ya isar masa.
Shin Allah bai baka tsaro ba?
Ya ba shi.
Alaysa Allahu bikafin abda. Shin Allah bai wadatar da bawansa ba? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bawansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fara ya isar masa, ya yi masa maganin abokan gaba, ya kuma rinjayar da shi akan duk wanda ya faɗa da shi, kuma sannan duk wanda ya faɗa da sunnar sa zuwa ran tashi kiyama sai ya ci ƙasa. Wa yukhawwifunaka, sai kuma ka rinka tsoratar da kai. Qala iqalu lahu sallallahu alaihi wasallam, na ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi suna tsoratar da kai bil ladina min dunihi, wanda suke bautan Allah, sai su rinka tsoratar da kai kan wani Allah, ai a dawahid al-ma'buda, shi wato sun tsoratar da kai wato kan su wato dawahid gumaka wanda suke bautawa, an taɓa tura cewa za su kashe ka, au taqabbula ko kuma za su fice ka. Eh, kira da tsoratarwa wani Allah bayan Allah ya riga ya maka komai. A san haka suke ma mutum barazana, a ce ai mutum da ba mutum da ko da ba tare da mu wallahi bai ci gaba ba, duk wanda ba tare da mu wallahi sai ya kaskanta. To Allah ya san ba wasa ba ne. Ina ba ta gani wai ko kai ko ka da ne mun duni suna tsoratar da kai ko wani kuma bayan Allah. Wani zai yi Allah dole da Allah ya da shi, amma da min ha ba shi da wani da isa shi da shi duk duniya ne, ba shi da wani isa da shi da shi duk duniya ne. Duka Annabi Hud alaihi salatu wassalam, lokacin da suka rinka wasu irin wannan barazana ne, ce musu shi inni ushhadu washhadu anni bari'un mimma tushrikuna bihi, amma na da kula gaba a fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Dalilin inni tawakkaltu ala Allah, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Yace to ina inni billah, ni ina shaida da Allah, Allah ya gama shaida, wa shahadu kuma ku ɗau shaida, anni bari'un mimma tushrikuna bihi, ni na barranta da abin da kuke yi maka bayan Allah.
Duk abin da kuke yi tana kuma bayan Allah ba ni ba shi, Allah ka zama shaida, kuma ka zama shaida.
Faɗa ba
ba da kafa. Fakiri jami'an, kuma ku zo ku duk ma kitin da ku dukan karo bai daga ba. Fakiri jami'an, ku taru dukan kullum ma kitin da ku yi. Sai ne sun mara ku kafa ku saurara mu. Wallahi tallahi ba ku duba ta da ba. Duk abin da kuka za ku je ba na neman alfarma, ba na neman daga kafa da gare. Inni tawakkaltu ala Allah. Lalle ne, lalle ne na dogara da Allah ne. Lalle ne na dogara da Allah. Inni tawakkaltu ala Allah. Idan ba ku gane Allah da na dogara da shi ba, rabbi wa rabbikum, shi ne Ubangiji na, kuma shi ne Ubangijinku. Kuma ba min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba da take yawo a bayan ƙasa face shi ne yake da control da kwakwalwarta, shi ke tasrifi tafiyar sai da garama. Saboda Ubangiji na wato an mai tsaro ne akan dukkan komai ko. Saboda haka ƙaramin kun ga wannan ita ce abin da Annabi Hud alaihi salatu wasallam ya gaya wa mutanensa. To sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ga abin da Allah ya gaya masa: alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam da suke masa irin wannan barazanar, ya ce kai wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billah. A'a, yaya zan ji tsoron gumakanku da kuke wa Allah shirka da shi, ku tara Allah da su, ku tara Allah, ku tara su da Allah? Ni zan ji tsoron gumaka? Ni zan ji tsoron wani Allah bayan ku la takhafuna annakum ashraktum billahi, ku ba ku jin tsoron ku yi wa Allah shirka? Ina da ji tsoron gumakan? Wannan abin da kuke wa Allah shirka shi malami da zirbi alaikum sultana, Allah bai sauka da wata hujja a kanta ba. Shi sa wani wuri zaka ji Annabi ya cewa innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Ni na barra da duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, ba ni ba shi, illa alladhi fatarani, sai wanda ya halitta na kawai, fa innahu sayahdin, lalle shi ne shi ne. Idan ku duba kaman sauƙi sauƙi da mutane cewa yi wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Yace ne gaba da kiyayya ta bayyana tsakanin da ku har abada hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun imani da Allah shi kadai.
In dai ba haka,
In ba haka ba, wallahi ba ni ba. A sai kaga tsoratar da mutum cewa za a kashe ka, cewa za a ɗauki mataki a kanka, sai mun kashe shi, sai mun hallaka shi, sai mun ga bayan shi, sai mun mishi kaza, sai mun mishi kaza. A shi wannan barazanar ba kan ba ka fara ta ba.
Ba kuma fita ba.
Ina ba ta gane. Kuma duk wanda kan yana wanda shi ne zai yi sifara. A'a, to kuma mu ne sifara.
Illa ma kataba Allah.
Illa ma kataba Allah lana ko maulana. Ka ga musu cewa ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana.
Gaskiya.
Wallahi dukkan makircin da makirci, duk sharrin da shiri, ku gaya masa lan yusibana illa ma kataba Allah lana ko maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara mana. Ko maulana mu shine majibincin lamarin.
Akan
Ba wani wato wani baka guni, Allah ya kansa da gafara. Suna jirgi ake wani labarin za su sai jirgi ya kama tangantagan mutane da sun rikici, amma shi littafin ya shi na karatu.
Ko za ta kai.
An ce wasu sun yi kashi ba.
Malam, ana jirgi kuma jirgi da fada.
Jirgi ya faɗi, kowa ya rikice, wasu sun kama kashi. Amma ba wallahi littafin sa da hannun sa na karatu, ana mai tsira cikin natsuwa. Da wani jirgi ya tsaya kuma wanda ake yi ba mafi yawan mutane da wanda ake yin kashi.
To shi
ne ba ni ne ba sai kai suna yi. A za ka fito salon hali sai ne da mutum mishi Allah ya bata ba muka kai ko rikicewa ba kai wani kashi kuma an fuskanci wani ne mai haɗari. Sai ce a ina ce mutuwa ne yake gudu, ya ce to mu ko ne.
Ko ba ana
Ana ina ce ne mutuwa ake gudu, ya ce to yanzu mun kuɓuta ne da jirgi ya ga muka mutu lafiya daga mun kuɓuta. Na don Allah kun ji Wani irin sanar da yakan ga Allah da daga al'amari ga Allah. Wai duk wannan abin da ya tunan mutuwa ce guduwa. To yanzu da jirgin ya tsaya lafiya lafiya muka sauko. Mun kuma gare suka ce ya ce ya baku lafiya. Ya kama ne ga musu. Allahu akbar.
Akai babban gane, babban gane kyau.
Kuma da wannan ba Allah ya mata malam mun ga kowa ya riƙe cikin kowa cikin tashin hankali, kai mun ga cikin da tsohuwa ta damuwa. Sai shi ce mutuwa ga gudu, suka ce eh yau yanzu da jirgi ya muka fito lafiya lafiya, yau mun wuce ne. Suka ce ban wuce bai ce to shikenan ba ku lafiya. Ashe duk wanda zai maka barazana da mutuwa haka ba kace lokaci zai yi. A kowa yanzu da kaddara mutum ya zo ya kashe ka, inda kashe ka ba za ka mutu ko za ka mutu ba.
Wato sanin Allah ne ke wahala.
Eh.
Wato dole ne san Allah Allah ya huta.
Shi ya huta. Allah ya huta.
Amma ba ga san Allah ya ana shan bakar wahala ne.
Na ce da abin da muke ce ƙoƙarin mu san Allah ne dole ban dage shi za mu yi karanta shi.
Allah.
Muke ta karanta littafin dan mu san shi, mu san yadda yake, mu san yadda komai ya Allah shi.
Kuma ka sani ko malam, da Allah ka da irin tafsirin lokaci bayan lokaci ana gabatarwa kuma suna halarta, za a samu sauƙi abubuwa. Ka san don shi da kai shi Qur'ani ko a masallaci ne wurin sallah bai da alaƙa da ji fasarar wata aya da bai gane wanda aka rubuta. Shi ne damuwa.
A wannan lokacin wasu ne rabuwa.
Shi ne damuwa.
Wanda kuma na yana zuwa majalisa da ɗan ƙara zuwa ne da ƙara zuwa zai tafi shi sai wanda Allah ma arzikin
ya samu dace.
Amin. Shi sa duk wanda ya san Allah, Allah ya mutu. Don Allah yanzu ka duba wannan wani darasi kawai ya cusa a cikin kalmomi uku. Ina ce da mutuwa ga gudu da ce yanzu da muka san ko lafiya ne jirgi ya tsaya muka fito sani ɗalib, alhamdulillah. To mun kuma ne shi ke nan wani ce ba za mu mutu ba. Sai ce a ba ko ta ban da gaba sai ce to za ku lafiya. Allah ya sa mu shiga da imani. Saboda haka Allah ya ce wa man yahdi Allah wa man yudlil Allah fa ma lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi fa ba wanda ya sako ya shirye da shi. Wa man yahdi Allah, duk kuma wanda Allah ya shirye da shi fa ma lahu min mudillin, ba wanda ya batar da shi. Duk wanda Allah ya tsara shi akan shiriya ba wanda ya batar da shi. Ina ba ta gani za ka shirya kayan wani Shirya kayan wani To Allah na kyautar ta ga wanda su.
Allah. Allah. Gaskiya ne.
Ina ba ta gani kai ma din da Allah ya baka dabarar gari Hikimar ka ce me kai ba Allah ya baka ita kyauta ce Allah ya dama yi maka ya rage naka ka gode wa Allah ka rungume ta dangan ko kuma ka jira abin da Allah zai maka.
La. Alhamdulillah.
Allah mun gode. Kuma
Alaysa Allah.
Alaysa Allah bi azizin, Allah bai kasance mawayi ba. Eh, alaysa Allah bi azizin, Allah bai goyi kowa ba, Allah bai goyi kowa ba. Yanzu Allah bai goyi kowa ba. Waye ya buga da Allah kuma ya fara? Eh, waye ya ja da annabawan Allah kuma ya fara? Suraka alaysa Allah bi azizin, yanzu Allah bai zama mawayi ba, ai ghalibun ala amrihi, bai zama mai rinjaye akan al'amarinsa ba, ai bintiqali ba wucin ramuwa a cikin kanka ba wucin ramuwa. Ma'ana sai ke ci ke ci ke cin kare kamar ya da ya ka lokaci guda ya rama abin da kai ya kake ya ji ba ya shi ba shi ba. Inna Allah la yumli lil zalim, Allah zai ma azzalimi tare ya wai jinkiri ya ta tsara ya ta a wannan stajin da muke yi inda a ci Allah zai na waye wani Allah sarki ba bai san Allah ba, bai san Allah ba, bai san Allah ba.
Shi ne kan shi ya ƙararren zalunci.
Ya tabbatar zalunci yake, amma shi ganin shi wanda irin zalunci da suke yi da cin mutunci da a ce abin da malamai suke faɗa da gaske ne Allah bai kiyaye su ba. Ya manta sanar ta birji haƙi la ya'lam.
Na
Allah ta gina musu jinkiri ne, amma Za mu kama wasu inda ba su tsammani ba, ba su tsammani wa umli lahu, jinkiri kawai muke musu, amma ka sani inda kai ne mace lalle kamu na mai tsanani ne.
wa umli lahu.
Allah madaukakin sarki shi da mu.
Mun ga a ga'i ci gaban kenan.
A saboda haka Allah shi ne zai cika wato ba mutum ramuwa a in na da yi daga makiyansa da auna yi idan suke wa masoyansa. Kan kuma mutum za ka tabbata yin Allah, Allah ya riƙa. Wai ko kusan mafi yawan masifan da mutane suke shiga na rayuwa ko kun san fara da wasu ya Allah ke jawo wannan kamar jangwale jangwalenka da mugun ƙudurin zuciyarka da rashin tsaftar harshenka, ka zagi wancan, ka aikata wancan, har sai ka je ka jangwale wanda tsakanin shi da Allah ko alaƙa mai kyau.
To da ka jangwalo ba ana mutane kamar yana son.